إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Markazu Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 19 ga watan Jimadal Ula, hijira 1445, ya yi daidai da 3 ga watan 12, 2023 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka wanda yake cike da ilimi, mai suna Al-Istiqama, wallafar hamshakin malamin nan Taqiyuddin Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 17 a cikin karatuttukan wannan littafi. A darasin da ya gabata mun shiga sabon fasali wanda Ibn Taymiyyah ya masa take da faslun muhimmun azimul qadri fi hadha bab, wanda ya ta hakikin littafin ya yi masa matashiya da fi ikhtilafil mutakallimin wa ma yu'khadhu alaihim. Fasalin zai magana akan sabanin almutakallimin, ahlul kalam, wa ma yu'khadhu alaihim, da abin da ake kama su a kansa na kurakurai da tanakudi da tufka da warwara. Wato a cikin fasalin zai mana magana akan fasadu qaulil mutakallimin, wato lalacewar maganar ahlul kalami. Abinda suke faɗa shine fiqhu yana daga cikin babi ne na zace-zace. Suna cewa innal fiqha min babi dhunun, wato fiqhu, wannan ilimi da muke da shi na fiqhu, wanda kusan shine ilimi mataki na biyu a cikin ilmuka na addini. In ka cire ilimin aƙida, mai bin sa ilimi ne na fiqhu. To suka ce wannan ilimi na fiqhu min babi dhunun, yana daga cikin babi ne na zace-zace, baya daga cikin babin ilimi. Ba a sashi a babi na ilimi, ana sashi ne a babi na zato, ba a sashi a babi na yaƙini, ilimi yankakke na yaƙini, sai dai a sashi babi na zace-zace. To malam zai yi warwara akan wannan shubaha tasu, wannan magana lalatacciyar magana tasu. Sannan ya bayani cewa annahu ahaqqu bismil ilmi min al-kalam. Ya magana akan cewa fiqhu shi yafi cancanta a kira shi da suna ilimi fiye da abin da suke takama da shi na ilmul kalam. Ahlul kalam an kira su da suna ahlul kalam, malamai suka ce li'annahum lam yufidu ilman lam yakun ma'rufan, saboda su ba su fa'idantar da wani abu na ilimi wanda bai kasance sananne ba, ba su zo da wata fa'ida ta ilimi ba. Wa inna ma atau bi ziyadati kalamin qad la yufid, kawai sun zo da wani ƙarin magana ne wanda ba zai bayar da wata fa'ida ba. Su fa'intar su, wato falsafa wannan da mutanen Yunan suka kirkira tun kafin zuwan Annabi Isa, suna ganin ilimi ne da bai kamata a yi watsi da shi ba, wanda suka fara kirkiran shi su ne mutanen Yunan. Kiristoci abin nan lokacin da Annabi Isa ya zo da addinin abin nan addini na Nasaranci, Bayan wucewarsa suka ɗauko falsafar suka gurɓata wannan addini na nasaranci da wannan falsafa ɗin. To musulunci ma da ya zo kuma sai aka samu irin wannan matsalar, aka kwaso wannan falsafar aka shigo da ita cikin musulunci. Akwai waɗanda suka karɓe ta hannu biyu, har ma suka yi watsi da duk wasu dalilai na Ƙur'ani da sunna. Akwai kuma waɗanda suka yi watsi da ita gaba ɗaya, ita falsafar, kamar malaman sunna, ahlul hadis da sauransu. Suka yi watsi da wannan falsafar, ba a da buƙatar ta. Ibn Taymiyya yake cewa ilimi ne da mai hankali baya fahimtarsa, abin da mara hankali baya fahimtarsa, mai hankali kuma baya buƙatarsa. Mai hankali baya buƙatarsa, mara hankali kuma ba zai fahimce shi ba. To baya da wani fa'ida a musulunci. To wasu kuma sai suka tsaya tsaka tsakiya, to su ne ahlul kalam. Da haka sai su ce dole sai a haɗa tsakanin adilla na Alkur'ani da sunna da kuma dalilai na falsafa. Sakamakon da aka samu to shine kalam ɗin, sai ake kiran su ahlul kalam. Abinda aka a ɗauko wannan a haɗa da wannan, sakamakon da aka samu to shine abin da suka fita da shi, wani ilimi ziyada akan wanda suka zo da ita, wanda ba ta da wata fa'ida, ba a da buƙatar ta. To su ne waɗanda suka dogara a wajen tabbatar da aƙida, suka dogara da hankali a wajen tabbatar da aƙida. To su sun dogara da hankali ne. Duk abin da ya shafi siffofin Allah da wani abu da ya shafi aƙida, to da hankali ya kamata a dogara wajen tabbatar da shi, ba da nasoshi ba. To wannan su ake kira ahlul kalam. To mutane ne wanda suka zo suka yi ɓanna mai tarin yawa a cikin addinin musulunci. Daga cikin ɓannarsu akwai wannan matsalar da suka janyo, cewa ilimin fiƙihu yana daga cikin babi ne na zato, baya daga cikin babi na ilimi. To shi yasa Ibn Taymiyyah ce to wannan fasali ne muhimmun azim, wannan littafi ne da zai ba mu ilimi da yawa. Za ka shi ƙaramin ƙaramin littafi, amma ba ɓangaren da bai tabo ba. Ya tabo ɓangaren ɗabi'u, ya tabo ɓangaren amr bin ma'ruf, ya tabo ɓangaren siyasa, ya tabo ɓangaren ayyukan zuciya, ba inda bai tabo ba. Littafi ne mai fa'ida sosai. Har yanzu yana buƙatar a ci gaba da yi masa hidima. Har yanzu yana daga cikin littafin Ibn Taymiyyah da bai samu hidima ba kamar sauran, in an danganta da sauran littattafai. Ma'ana malamai ba su yi aiki, sun dai yi ƙoƙari sun yi ta haƙiƙinsa. To wannan ta haƙiƙin ma yanzu haka yana buƙatar a ƙara haƙaƙawa, domin akwai wasu ibarat wanda ba su fito ba, kamar da malamai suke cewa. Har yanzu yana buƙatar aiki, kuma har yanzu yana buƙatar zaƙulo abubuwa na ilimi a ciki, ɓangaren ta hanyar yi masa sharhi. Galibin malamai in su zo kawai ta'aliki suke a kai, kawai sai dai mutum ya allaka kawai ya wuce. Ba a samu wani, banga wani malami dai da ya zauna ya yi musu wani sharhi haka, ya bi shi gaba gaba yana sharhi. Galibi za ka ga kawai malamai suna yin ta'aliki ne kawai a kansa. Za ka littafi ne da yake cike da karatu, kuma karatun shi bai yiwa da garaje. Haka ana garaje ba za ka gane komi ba, shi yasa muke bi a hankali. Ya ce fasali ne muhimmun azimul qadr fi hadha bab, fasali ne mai muhimmanci wanda yake da girman matsayi, girman gwargwado a cikin wannan babi da muke magana na istiqama. Yace wa zalika, wanda kuma abin da yasa yake da muhimmanci, anna tawa'ifa kabira min ahli al-kalami min al-mu'tazila, an samu wata ta'ifa, wata tawaga mai girma daga ahlul kalami min al-mu'tazila, daga mabiya aqidar mu'tazila. Wa huwa aslul bab, wanda wannan shine asalin babu magana akan al-kalam, wato magana alan akan ahlul kalam, musamman ɓangaren mu'tazila. Sai ba da misali game da wa'annan mutanen, ya ce ka Abi Ali, kamar Abi Ali al-Jubba'i al-Basri, wa Abi Hashim, irin su Abu Hashim shi ma al-Jubba'i dan wancan ne, wa Abdul Jabbar, da irin su Abdul Jabbar ibn Ahmad al-Hamadhani, ya ce wa Abul Husayn, da kuma irin su Abul Husayn al-Basri, Muhammad bin Ali al-Tayyib al-Basri, ya ce wa ghairihim, da wasunsu, wa man tabi'ahum min al-ash'ariyya, da wanda suka bi bayan su daga 'yan mazhabar ash'ariyya. Mazhabar ash'ariyya ana danganta ta zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari, duk da ya bar mazhabar, Yayi bara'a da ita, ya barta, ya dawo kan mazhaba ta Ahlus sunna a aqida. Amma har yanzu akwai wanda suke kai, har ma suka canza ta daga asalin yadda shi ya barta, suka shigo da wasu abubuwa na falsafanci da wane ne a ciki, suka gurɓata ta. To akwai wanda suka bi su daga cikin mabiya wannan mazhaba ta ash'ariyya. Yace kalqadi, kamar irin su alqadi Abubakar al-Baqillani, shine alqadi Abubakar, wa Abil Ma'ali, da irin su Abil Ma'ali, shine Abdul Malik bin Abi Muhammad, wa Abi Hamid, da irin su Abi Hamid al-Ghazali, wa Razi, da irin su abin nan, irin su abin nan Ar-Razi. Razi sananne ne. Wa man tabi'ahum min al-fuqaha, da wanda suka bi bayan su daga cikin manya-manyan malamai na fiqhu. Ar-Razi sananne ne, Ibn Khatib Fakhruddin Ar-Razi, mun yi maganin shi a baya. Da wanda suka bi bayan su min al-fuqaha, daga cikin manya-manyan malaman fiqhu. To wa'annan da ya lissafa, ya ce da wanda suka goya musu baya, abin da suka zo da shi, yu'azzimuna amral kalam, suna girmama al'amarin ilmul kalam ɗin da muka yi magana a kansa, alladhi yusammunahu usuluddin, wanda suke kiran shi da suna usuluddin. Suka mayar da ilmul kalam ɗin shine asluddin, kusan shine masdar na asali, har ma suna gabatar da shi akan Alkur'ani da sunna, ta yadda in an samu nassin Qur'ani ko sunna ya ci karo da wannan asali nasu, ko ya ci karo da hankali, to za a bar nassin ne a yi aiki da me, a yi aiki da hankali. Za a bar nassin ne, in yana iya a bankaro shi, to sai a bankaro shi ya bi hankalin. In bai bankaruwa, to ko a yi ta'tilinsa ko a yi tawilinsa in yana tawilantuwa, ko a fawwala game da abinsa, amma dai za a yi aiki da hankali. To sai suka mayar da wannan ilimi nasu na ilmul kalam, suka mayar da shi shine asalin addini. Shine ce allazina yusammunahu usuluddin, wanda suke kiransa asalai na addini. To suna girmama al'amarin ilmul kalam ɗin nan, hatta yaj'aluna masailahu qat'iyya, har sai da suka dawo suna mayar da mas'alolin ilmul kalam mas'aloli ne yankakku, wanda ba sa buƙatar kai shakka ko taraddudi a kai. Zaka da zarar mas'ala ta zo, in dai mas'ala ce kalamiyya wadda aka samo ta daga ilmul kalam, to yankakkiyar mas'ala ce, kar ka tsaya ma kai taraddudi ko shakka a kanta. Sannan wa yuhinuna min amri al-fiqh, kuma sai suke raunana al'amarin fiqhu, wanda muka ce kaga fiqhu ilimi ne da yake da asali a addini, to sai suke raunana al'amarinsa, alladhi huwa ma'rifatu ahkamil af'al, wanda fiqhu shine sanin hukunce-hukuncen ayyuka, sanin hukunce-hukuncen ayyuka, sanin sallah, hukuncin sallah da yadda za a yi ta, da sharuɗanta da rukunanta da sauransu. Wani shi ake cewa ilmul fiqh, ilmin fiqh, alladhi huwa ma'rifatu ahkamil af'al, shine sanin hukunce-hukuncen ayyuka. Ko na yi tsallake ne? Alale ko na ga kana yi. Okay. Hatta yaj'aluhu min babi dhunun, har suka dawo suna mayar da shi daga babubbuka na zace-zace. Shi ilimin fiqhu yana daga cikin babi na zace-zace, lal ulum, ba sa sa shi a cikin babubbuka na ilimi. Zaka su a wajen su fiqhu ba ilimi ba ne, ilimin fiqhu ba ilimi ba ne. Zaka abu ne na zato wanda shari'a ta bayar da dama a yi aiki da shi in an zaci ga yadda abin yake, zato mafi rinjaye. Kamar mutum ne baya da lafiya, shari'a ta ce idan mutum baya da lafiya ya yi mai ya sha azumi. To a duk lokacin da ya ji baya da lafiyan, sai ya yi mai sai ya sha azumi. A lokacin da ya ji baya da lafiya me zai yi? Sai ya sha azumi. To a cikin watan azumi shari'a ta ce in mutum bai da lafiya ya sha azumi, ko bata ce ba? Ta ce. Yanzu idan mutum ya ji a zuciyansa Cewa baya da lafiya, ya ji a ransa baya da lafiya, ko ya ji a jikinsa, ya ji a jikinsa, ya ji a jikinsa baya da lafiya, sai ya me? Sai ya ajiye azumi, sai ya ajiye azumi. To yanzu menene ilimi a ciki? Shine nassin nan da ya ce in baka da lafiya ka sha azumi, suka ce shine ilimi. Amma wannan rashin lafiyan da ka ji ai ba ilimi ba ne. To shine fiqhun, an gane, shine ma'anin fiqhu a wajensu. Wannan abin da zaka yi ijtihadi ka gano abu kaza, abu kaza, ba ilimi ba ne. Ilimin shine abin da ya baka damar yin ijtihadin. Kun fahimta? To haka suka mayar da fiqhu, suka ce fiqhu kawai ba ilimi ba ne, zato ne. Ina sa shi a babu zunun. To da muka yi karatun littafin usulul fiqhi, al-usul min ilmi al-usul na Sheikh Usaimin, ai mun yi bayani akan adilla qat'iyya, adilla zanniya, in ba a manta ba. Akwai nusus da za su zo, akwai nassin da zai zo qat'iyyus subut, akwai kuma zanniyyus subut, akwai qat'iyyud dalala, akwai kuma zanniyyud dalala. In aka ce wannan nassi qat'iyyus subut ne, ma'ana tabbatuwarsa a yanke ne, yankakke ne, kaman alqur'ani. Alqur'ani qat'iyyus subut ne. Kamar a hadisai mutawatirai, hadisai mutawatirai qat'iyyus subut ne, an gane, tabbatuwarsu qat'iyyun ne. To akwai kuma zanniyu thubut, wanda shine hadisan ahad wanda ba a yi ittifaki akan ingancin su ba, wannan zanniyu thubut ne. Wannan akwai shi a ilimin usul. Sannan akwai ɓangaren qat'iyyu dalala. Nassi da za a kira shi qat'iyyu dalala shine nassin da ya zo da abin da ake nufi ba tare da wani ihtimali ba, ya zo a yanke, wanda baya ɗaukar wani ihtimali. Nassi ne kawai ya zo ya ce kaza, wanda a ƙarƙashin nassin ba za ka fahimci wani abu daban ba da wannan, ya zama qat'iyyu dalala. Sannan akwai wanda yake zanniyu dalala, wanda shine yake da ihtimalat da yawa, yana ɗaukar wannan fuska, yana ɗaukar wannan fuska. To idan aka fahimci wannan fuskar ita ce mafi ƙarfi, sai aka rinjayar da ita, to kaga wannan ya zama ilimi ne zanni. An gane ko? Abin ya zama zanni kenan, an samu azzannur rajih. To ana aiki da zannur rajih. Wannan ilimi ne na usulul fiqh, akwai shi a usul fiqh irin wannan ilimin. To amma su suka mayar da fiqhun gaba ɗaya, duk wani abin da yake fiqhu ne fa'into shi aka yi, fa'inta ce, ba nassi ba ne ya zo da shi, kawai fa'inta ce ta hanyar ijtihadi da sauransu. To wannan su a wajen su baya daga cikin ilimi. To shine Ibn Taymiyya yake so ya musu martani akan wannan. Yace wa qad rattabu ala dhalika usulan, kuma haƙiƙa sun rattaba wasu asalai akan wannan fahimta tasu. Wannan asalai din intasharat fin nasi, sun watsu a cikin mutane, hatta dakhala fiha tawa'ifu min al-fuqaha, har sai da aka samu wasu tawaga ta fuqaha sun shiga cikin wannan, su ma sun yi riko da wannan asalai nasu, wasufiya da sufaye. Daman su sufaye ba za a bar su a baya ba a cikin duk wani kwashe-kwashe, duk wani kwashe-kwashe to sufaye suna ciki. Wa ahlul hadis, da wasu daga cikin malaman hadisi, la ya'lamuna aslaha, wanda ba su san ma asalin wa'innan usul din ba. Da zaka tsare wani ka ce wai me asalin asali kaza, shi asali kaza da aka tabbatar menene tushensa, bai san me asalinsa ba. Kawai ya tafi akan ya ga an assasa asali ya bi. Wala ma ta'ulu ilaihi min al-fasad, sannan ba su san makomar wa'annan asalai ba zuwa ga inda wa'annan asalai za su kai su na ɓanna. Ma ta'ulu ilaihi, ba su san abin da wa'annan asalai za su haifar na ɓanna ba, tunda asali ne aka assala shi wanda ƙarshe kuma zai haifar da ɓanna, ɓannar da za ta rushe alkur'ani, wani lokacin ta rushe hadisan, ta rushe abubuwa da yawa na ilimi na shari'a. Amma sun yi riko da wa'annan asalai din hannu biyu, suna aiki da su. Asalin cewa idan an samu nassi ya zo yana magana, misali yana magana akan siffofin Ubangiji, idan ya sifata Allah, idan nassin ya zo ya sifata Ubangiji da wani abin da yake kamantacciya ne da ɗan adam, to ya zama dole a yi tawilin wannan nassin. Wannan wani asali ne da aka ajiye. To a ina aka samu asalin wannan asalin? Ba zai iya gaya maka ba.
Zai iya ce maka laysa kamislihi shay'un shine asalin. To kuma ai akwai wa huwa samiul basir. Ai a ciki Allah ya tabbatar da cewa kuma shi mai ji ne mai gani. 'Yan adam suna ji suna gani, kuma Allah ya ce shi ma yana ji yana gani, bayan ya ce laisa kamislihi shay'un. Wanda ya nuna ce ashe jinsa da ganinsa ba irin na kowa ba ne ba. To su suka mayar da to shikenan a rushe duka duk wani asali, wato duk wani nassi da ya zo yana sifata Allah da wanda ya zo yana ɗauke da yana abin nan yana sifata Allah da wani abu da ya kamata cikin adam, a rushe shi. Asha'ira suka tafi akan wannan da ahlut tawil. Su mu'tazila din sai su tabbatar da lafazin su kore abin nan sifa din, ci alimun bila ilm. Su kuma jahamiya gaba ɗaya suke korewa duka, ce shi Allah zatun ne mujarradun an sifat, kawai zati ne wanda yake ya tuɓu daga sifofi. Liƙa masa wata sifa yana nuni zuwa ga ta'addudul al'aliha, yana nuni zuwa ga ƙididdaguwar allolin. Kana bashi wata sifa to kayi Allah wani Allah na biyu kenan su a wajensu. To sai suka assala abubuwa da yawa, wasu da suka zo suka tafi akan wannan usul din. Da zaka tambaye su menene asalin su, ba su sani ba. Me za su haifar na banna, ba su san abin da za su haifar na banna ba. Yace ma a anna hadhihi al-usul, tare da cewa kuma wa'annan asalai din allati da'awha fi dhalik, wanda suka yi da'awar su game da wannan, batilatun wahiya, asalai ne wato lalatattu masu rauni. Kama sanubayyinuhu fi ghairi hadha al-mawdi', kamar yadda za mu bayyana shi a gurin da ba wannan ba. Zalika annahu lam yaj'alu lillahi fil ahkami hukman muayyana. To ga matsalar da ta janyo musu. Yace zalika, abin da ya janyo musu wa'annan matsalolin, annahum, cewa su ahlul kalam, lam yaj'alu lillahi fil ahkami hukman muayyana, ba su sanya wa Allah a cikin hukunce hukunce, ba su sanya wa Allah wani hukunci muayyan ba, shi ga wani hukunci ayyananne daga Allah yake. Kun fahimta? Duk wani hukunci da za a tabbatar, to mutane da za su tabbatar da shi da hankalinsu. Amma shi Allah baya da wani hukunci da ya ayyana ya ce kaza dokar kaza kaza ne, ba su sanya wa Allah wannan ba. Hatta yanqasima al-mujtahidu ila musibin wa muqti, balantana mai ijtihadi su kasu zuwa ga wanda ya dace da hukuncin Allah da wanda ya saba ma hukuncin Allah. Shi asali Allah bai da hukunci a wajensu. Kun gane? Shi asali Allah bai da hukunci, balantana a san wanda ya dace da na Allah da wanda ya saba wa na Allah. Wanda ya dace da na Allah sai a ce to yayi ijtihadi, ya dace da hukuncin Allah, dan haka shine musib, yana da lada biyu. Shi kuma wannan yayi ijtihadi, ya dace da kuskure, ya kuskure wa hukuncin Allah, da haka ya zama mukhti, yana da lada ɗaya. To su ba su ajiye wa Allah wani hukunci ba aslan. An gane? Wani hukunci wanda yake muayyan, wanda za a iya gane wane ya dace da hukuncin shine musib, wane ya saba ba hukuncin a ijtihadinsa shine mukhti. Bal a'a, su a wajensu al-hukmu fi haqqi shakhsin ma adda ilaihi ijtihaduhu. Hukunci a haƙƙin mutum shine abin da ijtihadin sai kai shi zuwa gare shi. Duk inda ijtihadin ka ya kai ka, to wannan shine hukunci, shine hukunci a wajensu. Da haka duk wani hukunci za a ajiye shi ne ta hanyar ijtihadi, ta hanyar hankali. Haka hankali shi yake zartar da hukunci, shi ke tantance hukunci, shi ke tabbatar da hukunci. Da haka duk wanda ya zo ijtihadi, duk inda hankalinsa ya kai gare shi, to wannan shine hukunci. Da haka mutum uku za su yi ijtihadi akan abu ɗaya, kowa ijtihadinsa daban kuma kowa ya daidai, kowa abin da ya fahimta daban. Sun yi ijtihadi akan mas'ala guda ɗaya, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, wani ma ya fahimci wani abu daban, kuma abubuwan da suka fahimta ɗin mai yiwa kishiyoyin juna ne. Amma duk da haka wannan kowa ya dace, kowa ya dace, domin kowa ya isa zuwa ga me? Zuwa ga makuran hankalinsa ne. Kowa ya isa zuwa ga inda hankalinsa ya kai sai da haka wannan shine hukunci a wajensa. To yanzu ya zama dole ya yi aiki da wannan hukuncin, kuma hukuncin ya zama hukumun qat'iyyun daruriyyun a gurinsa, ya zama hukunci yankakke wanda kuma ya zama dole ya aiki da shi, tunda Iya inda hankalinsa ya kai gare shi kenan. To wannan kamar ana cewa a bar addinin, kowa ya zo ya abin da ya ga dama kenan. To wannan ko shakka babu ba karamar banna bace ba. Sai ce waqad bayyana fi ghairi hadha al-mawdi'. To haƙiƙa mun bayyana a gurin da ba wannan gurin ba, ma fi hadha min as-saf min as abin nan min as-safsata, ma fi hadha min as-safsata, mun bayyana abin da yake cikin wannan maganganu nasu na abin da za a kira shi as-safsata wa zandaqa. Safsata ya sa lamba ko ya ce as-saftatatu, as-safsatatu. Qala al-Jurjani, al-Jurjani ya faɗa a cikin littafin sa at-Ta'rifat, juz'in farko, shafi na 407, ya ce as-safsata qiyasun murakkabun min al-wahmiyat. Yace wani kiyasi ne da aka hawar da shi da juna na daga dangin abubuwa na wahamce wahamce, wahami, wahamce wahamce, tunane tunane na wahami, ba ɗimuwa ba ne, wahami, wahamce wahamce. Da ka kai tunanin haka abun yake, alhali kuma ba haka yake ba. Ɗimuwa kuma shine rikicewa, kasa gane gaba ka kasa gane baya. Shi kuma wannan ka gane gaban amma ba daidai ba ce. Kana gane kamar abin nan shine kai tunanin abu cewa haka yake, amma kuma ya zama ba haka ba, ya zama abu ne na kuskure. Wal gharadu minhu, manufa ta wannan abin nan, wannan ilimi ko wannan manufar wannan tunane-tunanen shine taghlitul khasmi wa iskanihi, shine kuskurantar da abokin jayayya da kuma natsar da shi, ka sa shi yayi shiru ya daina magana. Shi yasa yanzu kai ba za ka iya gardama da dan falsafa ba wanda ya karanci ilimin falsafa. Kace za ku yi, yanzu zai zo ya aje maka kadiyar ce maka ba Allah, shikenan sai ku fara tattaunawa. Ya ce mashi akwai Allah saboda kaza, ya ce maka kaza, ya ce maka kaza. To wa'annan wahamiyat din su ne safsata din, wannan dalilai da zai ta kawo maka na ƙoƙarin ya ga ya gamsar da kai cewa ba Allah. Kaga wannan wahamiyat ne. Ya yi ta kawo masa wasu kiyasai kiyasai, wani kiyasi ya rakkaba shi akan wani kiyasi. To in ka ce kaza, to ai kaza, to ya za a yi da kaza, shi kuma kaza, haka zai ta hawar maka da abubuwa. To har ka kai iya inda kanka ya kulle kai shiru, har ka kai iya inda kanka ya kulle sai kai shiru. To shi kenan sai ya kuskurantar da kai akan maganarka. To dan wannan aka kirkiri wannan abin nan safsata din. Yace wa fil Mu'jam al Wajiz, haka a cikin littafin al Mu'jam al Wajiz, shafi na 313, qalu, sai suka ce huwa nau'un min al istidlal. Safsata nau'i ne, wani nau'i ne na kafa hujja, yaqumu ala al khida'i wal mughalata, wanda yake tsayuwa akan yaudarar abokin jayayya, wal mughalata, da kuma kuskurantarwa, kuskurantar da juna. Qultu, wanda ya ta haƙiƙi ya ce wa tantami ila sofista'iyya. Wato wannan kalmar tana komawa zuwa ga abin nan asofista'iyya. Asofista'iyya ce wa hiya madrasatun yunaniyya qadima, wata makaranta ce ta 'yan Yunan kuma da daddiya. Kanat taqumu ala nisbiyya wa adami thabat, abin nan wa adami thabat, wadda ta kasance tana tsayuwa ne akan annisbiyya da kuma rashin tabbatuwa. Nisbiyya shine komai yana da zuwa ga wanda za a danganta shi da shi. Wani mazhabi ne na 'yan falsafa, suna cewa innal ma'arif nisbiyya ghairu mutlaqa, dangin abubuwa na ilimi kawai dukansu nisbiya ne. Da haka duk wani abu da aka sani na ilimi, to ya kai bincike za a danganta shi zuwa ga wani ne da ya gano shi. Duk wani abu na ilimi aka yi bincike, to yana dangantuwa ne zuwa ga wani da ya gano wannan ilimin. Da haka su ba wani ilimi ko wani abu da zai koma zuwa ga Allah. Allah ma su ba su yarda da shi ba, Allah ma ba su yarda da shi ba. Haka duk wani ilimi da ake da shi, to ilimi ne nisbi, yana dangantuwa zuwa ga wani da ya kirkiro shi ko ya gano shi ta hanyar tunani da kwakwalwarsa.
Wannan makarantar zuwa gare ta ake danganta wannan kalmar. To sun kirkiri irin wa'annan abubuwa na kuskurantarwa, wannan qiyasatun murakkaba, wanda mutum da su zai je koya, je mutum shi ya je ya koyi philosophic ne, ya koyi wa'annan abubuwa wanda zai kuskurantar da abokin jayayya da shi. To shine na Ibn Taymiyyah yake cewa wa qad bayyana fi hadha al-mawdi' ma fi hadha min as-safsatati waz-zandaqa. Mun bayyana a gurin da ba wannan ba abin da yake cikin wannan na safsata da kuma zandaka. Zandaka kuma shine munafirci, abin da yake cikin wannan nan munafirci. Falam yaj'alu lillahi hukman fi mawarid al-ijtihadi aslan, su ba su sanya wa Allah wani hukunci ba a magudanar ijtihadi a asali. In dai ɓangare ne na ijtihadi, to wajen mutumin da zai zauna ya ijtihadi, to babu wani hukunci na Allah da ake da shi a asali wanda zai datar da ijtihadinsa da shi, cewa in ya dace ya zama musib, in ya kuskure ma wannan hukuncin na Allah ya zama mukhti. So ba su ajiye wa Allah wani hukunci ba aslan. Wala ja'alu lahu ala dhalika dalilan aslan, sannan ba su sanya wa Allah akan wannan hukuncin, akan wannan hukuncin wani dalili bisa ga asali. A ci ga wani hukunci wanda dalilinsa daga Allah ne, su ba su sanya wa Allah wannan, ce wannan hukuncin dalilinsa daga Allah ne, Allah ne ya tabbatar da wannan hukuncin, ga dalili, ba su yi wannan ba. Wala ja'alu lahu ala dhalika dalilan aslan, ba sanya wa Allah wani dalili ba. Yace bal ibn al-Baqillani, shi Ibn al-Baqillani wa ghayruhu, da wasunsa wanda mun ambace shi a baya, ya ƙulu cewa yake wa ma thamma amaratun fil batini bihaythu yakunu dhannun asah binnan dhannun asah min zannin. Yace wa ma thamma amaratun, babu wata alama, ma'ana ba wata hujja, fil batini da take a baɗini, a ɓoye, bihaythu yakunu dhannun asahhu min dhannin, ko yakunu dhannun asahha min zannin, ta yadda zai kasance wani zato ya fi wani zaton inganci. A ce zaton wane shi ya fi inganci fiye da zaton wane. Wane ya yi ijtihadi, wannan ijtihadi nashi zato ne su a wajensu, wannan ijtihadi nashi zato ne, to yanzu ya isa zuwa ga wani hukunci. Shi kuma wani shi ma ya zo ya yi wani hukunci, ya isa zuwa ga wani hukuncin da ya saba ma na wane, a ce to na wane ya fi na wane inganci. Kun gane? A ce na wane ya fi na wane inganci. Ya ce to ba wata alama a ɓoye da take tabbatar da haka, ba wata ɓoyayyar alama daga Allah da take tabbatar da haka. Wa inna ma huwa umurun ittifaqiyya, da haka kawai su al'amurra ne ittifaqiyya wadda aka yi ittifaqi akai. Za ka yi shahadin ka ka dace, iya makurin ilimin ka kenan, kai ma wancan kai naka, kai ma ka dace. Falaysat az-zununu indahu mustanidatun ila adillatin wa amaratin taqtadiha. Zaka su abubuwa na zata zace, ma'ana ijtihadi, dangin ijtihadi. Falaysat az-zunun, su dangin ijtihadi da malamai suke yi su ne az-zunun, indahu a gurinsa shi al-Baqillani, ba su zanto ba mustanidatun ila adilla, masu jinginuwa zuwa ga wasu dalilai da suka zo daga Allah, wa amaratin ko wasu alamomi da suka zo daga Allah, taqtadiha da suke hukunta su. Yace babu. Kal ma'lumi, ya ce abin nan, kal ma'lumi fi istinadiha ila al-adilla, kamar abin da yake abu ne na ilimi sananne wanda ake danganta shi zuwa ga dalilansa. Yana nufin kamar sauran ilmummuka irin nasu da suka gano su ta hanyar hankali. Su nasu ilmummuka da suka gano su ta hanyar hankali, kaga su suna da me? Suna da dalili da zaka ake danganta su zuwa gare su. Ce ai wannan nazariya ce ta wane, wannan nazariya ce ta wane, wane ne yayi binciken sa, yayi nazari ya gano kaza, da haka wannan shine dalili. Shine ce kal ma'lumi fi istinadiha ila adilla, ma'ana kamar sauran abubuwa da ake sani na ilimi a wajen danganta su zuwa ga dalilai. Shi ɓangaren ijtihadi babu, a ɓangaren ijtihadi babu wani ilimi da za a samu ta hanyar ijtihadi da za a danganta shi zuwa ga wani dalili da zai tabbatar da dacewarsa ko rashin dacewarsa.
Magana Ibn Taymiyyah ce, ni ma haka nake fahimtar ta, yadda nake faɗa ni ma haka nake ganiya. Mun sani ba ko in kuna gane, ni dai ina ganiya. To kaga dama in aka ce falsafa ai shikenan kuma wasa da hankali. Yanzu kowa ne sai ya ji hankalinsa ya an caza mishi hankali. To shine falsafa din ai. Kawai ai wasa da tunaninka. Yace summa innahu wa ta'ifatun ma'a hadha. Yace sannan kuma shi din yana nufin Albaqalani, wa ta'ifatun, da wata ta'ifa da suke tare da shi, ma'a haza, tare da wannan magana da suka faɗa, qad abtalu usul al-fiqh, sai suka zo suka rushe asalai na fiqh, wa mana'u dalalataha, suka wato hana kasancewar su zamo dalili. Ma'ana su a wajen su usulul fiqh bai zama dalili. Ai yanzu za mu zo mu ce maka akwai ka'ida usuliyya da take cewa al-yaqinu la yazulu bi shakk, akwai to su duk ya sun rushe wannan adilla din. Wa mana'u dalalataha, duk wani dalili da ake samu shi daga usulul fiqh da malamai suka zauna suka assala su ƙarƙashin nasoshi, duka sun hana dalilansu, sun hana kasancewarsu a matsayin dalili. Hatta summu waqifa, har sai da aka kira su da suna waqifa. Waqifa aka ce waqif shine ma'ana wanda yake ya tsaya, shine alwaqif ko da Hausa. To suna cewa shi waqifa din iri-iri ne. Na gani a cikin littafin da mun sauke shi a radio, a Alamu Sunnatul Manshura fi itiqad abin nan Ta'ifatun Najiyatul Mansura na Sheikh Hafiz al Ahmad Hafiz al-Hakami ne. Mun sauke shi a radio kusan shekaru 6 da suka gabata. A cikin littafin, ga wanda ya bibiye shi in bai an manta ba, ya kawo maganan alwaqifa ɗin nan, ya kawo maganan waqifa in ba manta ba. Yake cewa alwaqifa su ne waɗanda suke cewa mu ba za mu ce Alƙur'ani maganan Allah ba ne, kuma ba za mu ce halitta ba ne. Kun gane? Ce la naqulu huwa kalamullah wa la naqulu makhluq. Mu ba za mu ce Alƙur'ani maganan Allah ba ne, kuma ba za mu ce halitta ba ne. Ahmad bin Hanbal yake cewa wanda ya faɗi wannan maganar, in ya faɗe ta ya san abin da yake yi, yana da ilimi, to ba jahame ne. In kuma ya faɗe ta da jahilci, to za a bayyana masa dalilai da yake tabbatar da cewa Alkur'ani maganan Allah ne. Idan ya ƙi yarda, ya sandare, ya kangare, to zai zamo ya fi jahamiya sharri, ya fi jahamawan sharri in ya ƙiya bayan an bayyana masa dalilai. In kuma dama ya riga ya sani, kawai shi ya gino akan aƙidansa ne, to wannan ba jahame ne. Haka Ibn Ahmad bin Hanbal ya faɗa. To ana kiran su alwaqifa. Bayan su kuma akwai wasu alwaqifa wanda su kuma wata firqa ce daga sufiya. Na ce muku sufanci ba abin da babu ciki, kawai kai hanjin jimina ne, ba abin da babu ciki a cikin sufancin. Komai akwai, da akwai wasu abubuwa kaga sun dace, wani gurin sun an yi kitibis an dace, wani gurin kuma bannar tafi yawa. A cikin sufanci akwai yahudanci a ciki, a cikin sufanci akwai kiristanci, akwai buzanci, addinin ba buzanci irin na buzaye ba, addinin Buda a ciki, akwai shi'anci, akwai mu'tazilanci, ba kwaɗan da babu a ciki. Sannan kuma an ɗauko sunna kuma an garwaya ciki, wasu abubuwa na sunna an cakuɗa, wani kwaɗo ne aka yi a cikin sufanci. To kaga shi hadda wannan aƙida ta waƙifanci akwai ta a ciki. Suka ce waƙifa wata firƙa ce mina sufiya al-mubtila. Su abin da suke cewa la yumkinu ta'arrufu ila Allah bil ma'rifa, ba zai taɓa yiwuwa a gano Allah ba ta hanyar ilimi. A ce ga wani dalili, ga wani hujja, ga wani dalili da zai tabbatar maka da Allah bil ma'rifa, ta hanyar ilimi. Suka ce wal khalqu kulluhum ajizun, halittu gaba ɗayansu sun kasa sanin wane ne Allah. Ma'ana su a wajensu ba za a iya sanin Allah ba ta hanyar ma'arifa, ta hanyar ilimi. Halittu gaba ɗaya sun kasa. Wanda ake cewa asalin aƙidar ta wasu 'yan Shi'a ce. Akwai wata ta'ifa daga cikin tawa'if na Shi'a wanda a yanzu sun ƙare, babu su, ko kuma akwai ɗan burbushin su amma ba su da wani tasiri. Wanda su ne suka tsaya akan limami na bakwai na Shi'a. Kasa akwai Shi'a mai limamai 12.
To sai suka tsaya daga kan limami na bakwai, suka ce ba za su wuce daga nan ba, mai suna abin nan Musa al-Kazim, sunansa Musa al-Kazim, shine limami na bakwai a cikin limaman 'yan Shi'a. To suka ce daga kansa ba za su wuce ba, da haka shi har yanzu yana nan raye a wajen su, bai mutu ba, da haka shi ne wanda suke jira ya dawo. An gane ko? Shi ne mahadinsu da suke jira ya dawo. To wannan su ne Shi'a al-Waqifa, ma'ana wanda suka tsaya akan Imam Musa al-Kazim. To su suke da irin wannan aƙida. Sufaye da suka zo daman kwashe-kwashe ne, sai suka kwasa kawai. To su ma wa'annan ana kiransu da suna alwaqifa saboda tsayuwarsu akan wannan fahimtar tasu cewa ba wato ba wani abu usulul fiqh, kuma ba a samun dalili daga usulul fiqh da za a tabbatar da shi a matsayin ilimi, sai ake kiransu alwaqifa. Ibn Taymiyyah ce wal kalamu nau'ani, ya ce ita magana nau'i biyu ce, amrun wa khabrun. Akwai umarni, akwai labari. Akwai umarni, akwai labari. A baka umarni i kaza, ko a baka umarni bari kaza, ko kuma a baka labari. Kuma kowanne ana samun dalili daga wannan. An gane? Kowanne ana samun dalili, ana samun dalili daga ƙarƙashin kowanne. To amma su famana'u dalalata siyaghil amri alaihi, to sai suka hana duk wani dalili da yake zuwa daga sigogi na umarni akan umarnin. Mun san umarni yana da sigogi da yawa, yana da siyag da yawa. Mun karanta su a abin nan usulul fiqh, mun karanta a balaga da sauransu. Umarni yana da sigogi da yawa. To duk wata dalala da ta zo daga wata siga ta umarni, sai ce wannan ba hujja bace, ba dalala bace. Mun san ƙarƙashin umarni akwai at-talab, neman i ko bari. Akwai at-talab ƙarƙashin umarni, a nema ka yi ko a nema ka bari. To suna rushe wannan. Ƙarƙashin umarni, sigogin umarni, akwai at-tahdid, akwai al-inzar, akwai at-tamanni, akwai at-tahakkum. Duk suna rushe wa'annan abin nan dalalat din. Wa mana'u dalalata siyaghil khabar al'am alai, haka kuma sun hana, mana sun rushe dalilai na sigogin labari, shi ma labari am alaihi akan shi labarin. Mun san cewa shi ma labari yana zuwa ai da dalala, ta hanyar labari a samu hukunci, ko mun yi wannan magana a baya. Labari ba ana ba mu shi ba ne kawai dan mu ji abu kaza ya faru, an yi kaza, al'umma kaza sun wuce, kaza ya faru, kawai dan mu ji ta wuce. Ana ba mu labari ne dan mu samu wasu hukunce hukunce ƙarƙashin labaran. Akwai wani siga da zai zo da labari amma kuma ma'anansa umarni. Wannan ma mun faɗe shi a baya, irin su wal mutallaqatu an yatarabbasna bi anfusihinna salasatu quru. Kaga wannan labari ne amma ma'anansa umarni. To duk wa'annan dalalat din suna rushe su. Duk wa'annan dalalat din suna rushe su gaba ɗaya. Yace wa min furu'i dhalik, yana daga cikin wato rassa na wa'annan aqidu nasu da suka assala, rassa na wa'annan abubuwa nasu da suka assasa, annahum yaz'umuna anna ma takallamu fihi min masailil kalam hiya masailu qat'iyya yaqiniyya. Yana daga cikin rassan abin da suka assala, suna riya cewa anna ma takallamu fihi, duk abin da suka yi magana a cikinsa, min masailil kalami, na mas'aloli na ilimin su na ilmul kalam, duk wani abu da suka abin nan suka yi magana a cikinsa, suka ce kaza kaza ne, dogaro da asalin su na ilmul kalam, to wannan hiya masailu qat'iyya yaqiniyya. To wannan sun zama mas'aloli yankakku na yaqini, ya zama dole ka yadda da wannan. Kun fahimta? Ya zama dole ka yadda. Walaysa fi tawa'if ulama'i min almuslimin aksaru tafarruqan wa ikhtilafan minhum. Amma kuma tare da haka ba a samu ba a cikin wata tawaga ta malaman musulmi, sawa'un 'yan Shi'a ne ko sufayen ne ko ma wacce ta'ifa ce daga cikin tawa'if na musulmi, wanda suka fi su rarrabuwa, wanda suka fi su saɓani, ba taɓa samu ba. Tare da su a wajensu suna ganin duk abin da suka fahimto shi na wato abin da suka yi magana a kansa na masailul kalam, wannan mas'ala ce qat'iyya yaqiniyya.
To ai wannan sai ya zama babu saɓani ko? Me yasa Ahlus sunna ba sa yin saɓani akan aqida galibi? In dai Ahlus sunna ne dai sunnar ake yi, zaka ga a aqida duk ana yin ittifaki. Me yasa wannan yake faruwa? Saboda suna da yaƙini. Duk abin da zai zo da aqida abu ne wanda yake akwai yaƙini a kansa, abu ne da an yanke, an yi yaƙini a kansa. Shi yasa ba a samun saɓani ɓangaren aƙida tsakanin Ahlus sunna, sai dai a samu saɓani ɓangaren furu'a. To in haka ne, su ma duk abin da suka fahimto ta hanyar ilmul kalam zai zama mas'ala ce qat'iyya yaqiniyya. To ai bai kamata a samu saɓani ba. Amma Ibn Taymiyyah ya ce tare da haka ba wata tawaga daga cikin tawa'if, daga cikin tawagogi na musulmi da suka fi su rarrabuwa, wa ikhtilafan suka minhum, wanda suka fi su saɓani. Sun fi kowa yawan saɓani kuma sun fi kowa rarrabuwa. Wa da'awa kulli fariqin fi da'awa khasmihi, da'awar kowane ɓangare daga cikin su tana shiga cikin da'awar abokin jayayyarsa, ta rushe ta. Wannan ya zo yi da'awa, ta rushe ta wannan, wannan shi ma ya zo ya tashi, ta rushe ta wannan. Ta kowanne tana shiga ta wani ta yi fada da ita. Alladhi yaqulu innahu qat'iyyun, shi wannan da yake cewa dalilin sai yankakke ne. Alladhi yaqulu innahu qat'iyyun, wannan wato da'awar wanda yake cewa da'awa ce yankakkiya, cikon maganar baya ne. Wa da'awa kulli fariqin fi da'awa khasmihi alladhi yaqulu innahu qat'iyyun. Kowanne da'awar kowanne tana shiga cikin ta wani ta rushe ta, da'awan nan dai da yake cewa yankakkiya ce. To ga wani kuma ya zo ya rushe wannan da'awar. Bal bace bal shakhsul wahidu minhum yunaqidu nafsahu. Yace kai mutum ɗaya ma shi kadai ɗinsa zai wa kansa tufka da warwara. Shi kadai ɗinsa zai faɗi wani abu a nan, ya ƙara gaba kuma ya zo ya warware shi. Hatta inna shakhsain wa ta'ifataini, har sai da ya kasance sai a samu mutum biyu ko kuma tawaga biyu, bal shakhsal wahida, bal ma a samu mutum guda ɗaya. Kun gane yana da inna ga ta can a baya. Hatta inna shakhsaini wa ta'ifataini, bal shakhsa, dan na yi atafin sa akan waɗancan, bal shakhsal wahida wa ta'ifatal wahida yad'una, sai zama shine khabaru inna din. Yad'una al-ilma ko yad'una al-ilma ad-daruri, al-ilma ad-daruri bi-shay'i wa naqidihi. Yace har sai da ya kasance sai a samu mutum biyu ko kuma tawaga biyu nasu, kai mutum ɗaya ma wani lokacin, bal shakhsal wahid, wani lokacin mutum shi kaɗai ɗinsa, wa ta'ifatal wahida, ko a samu ta'ifa guda ɗaya daga cikinsu, dan su ma tawa'if ne daban-daban, sai a samu ta'ifa guda ɗaya, yadda'una al-ilma ad-daruri, sai su yi da'awar ilimi na larura tattare da wani abu. Yadda'una al-ilma ad-daruri bi-shay'i wa naqidihi, sai su yi da'awar ilimi daruri game da wani abu da kishiyarsa. Wannan ilimi ne daruri, kishiyarsa ma ilimi ne daruri. Ya za a yi wannan ya faru? Wani mai hikima yake cewa jam'un naqidaini min asrari qudratihi, hadha sahabun bihi ma'un bihi naru. Wannan aikin Allah ne kadai, hada kishiyoyi guda biyu. Jam'un naqidaini min asrari qudratihi, ya ce hada kishiyoyi guda biyu yana daga cikin sirrukan kudurar Ubangiji. Ce haza sahabun, ga girgije nan, bihi ma'un bihi naru, a ciki akwai ruwa akwai wuta a cikin girgije, ko ba ka ba ne? Girgije hadari, a ciki ga wuta ga ruwa, kuma kishiyoyi ne suna tare. To wannan sirri ne na ƙudurar Ubangiji. To kai ya za a zo ka kawo abu, ka kawo kishiyarsa, kuma ka ce kowannensa qat'iyyun ne? Kaga wannan ba zai yi ba. In aka ce al-ilmu daruri, shine al-ilmu al-hasilu lil insani duna nazar aw istidlal, shine ilimin da mutum yake samu ba tare da nazari ba, ba tare da dalili ba, ba tare da ya nemi hujja ko dalili ba. Sannan kuma ilimin ba zai yi wato a abin nan ɗinsa ba, a yi a fita daga cikinsa ko a yi shakka a kansa. Da zaran an faɗa za ka yarda haka ne, kai da kanka za ka sallama, ba za ka taɓa jayayya ba. Alal misali, a ce ɗaya rabin biyu ce, akwai wanda zai jayayya nan? Ɗaya ita ce rabin biyu. Akwai buƙatar sai na kawo aya? Akwai buƙatar sai na kawo hadisi?
Akan cewa ɗaya rabin biyu ce, akwai buƙatar sai an kawo? Ba buƙata. To a ganin ilmun ne daruri, ilmun ne daruri, ba za ka yi shakka akan sa ba ko ka fita daga ciki. To a suka kira wato abu da wannan suna, suna nufin ilimi ne daruri wanda abin nan la yumkinu linfikaku anhu wala al-khuruj minhu wala tashakkuki fihi. Ba zai yi a gare ka ka rabe daga wannan ilimin ba, ko ka fita daga ciki, ko ka yi shakka a kansa. To abin da kace ilimi ne daruri, sannan kuma sai ka kawo kishiyarsa kuma, shi ma kuma ka ce masa ilimi daruri, wannan ba zai yi ba, ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Summa ma'a hadha al-ittirab al-ghalibi alaihim, ya ce sannan kuma tare da wannan ittirabin, dimuwar da kasa tsayawa akan abu ɗaya wanda yake shine mafi rinjayi da yake zuwa daga wajensu, yukaffiru ba'duhum ba'da. Bayan wannan ba nan matsalan ta tsaya ba, kuma sashin su yana kafirta sashi, sashin su yana kafirta sashi, kama huwa usulul khawarij war rawafid, kamar yadda wannan shine usul na khawarij da rawafid. Khawarij tsakaninsu suna kafirta juna, rawafid yan shi'a tsakaninsu suna kafirta juna. Haka al'amarin yake. Yace wal mu'tazila, da mu'tazila, wa kasiru min al ash'ariyya, da da yawa daga cikin asha'ira. Rawafid ya sa musu lamba, ya ce ar-rawafid fariqun min ash-shi'a, rawafid wata tawaga ce daga shi'a. Yace qatalahumullah, Allah ya wadaran su. Kharaju ala Zaid bin Ali, ala Zaid bin Ali, ko ala Zaid bin Ali bin al-Husayn. Sun yi khuruji akan Zaid bin Ali bin al-Husayn, wanda shine shugaban su a farko, rahimahullahu ta'ala, yana daga cikin ahlul baiti. Sai suka yi masa khuruji. Me yasa? Lamma nahahum an sabbi sahabati radiyallahu anhu, lokacin da ya hana su zagin sahabbai. Falamma arafu maqalatahu, lokacin da suka gano maganarsa, tambaya suka yi masa, suka ce masa: me matsayin Abubakar da Umar a wajenka? Yace sahabban manzon Allah ne, mutanen kirki ne, halifofin kakana. To suka ce daga to mun yi watsi da kai. Suka ce rafadnaka. Sai aka kiransu rawafid, wanda suka yi fatali da shi. Shi da ya ce falamma arafu maqalatahu wa annahu la yabra'u min ash-shaykhaini, lokacin da suka gano maganarsa kuma cewa ba zai yi bara'a ba, dan sun nemi yayi bara'a da Abubakar da Umar, ya riƙa la'antar su, da ya ƙi, rafaduhu, sai suka yi watsi da shi, suka yi fatali da shi. Sun mastu'mila hadha al-laqab, daga nan sai aka yi ta amfani da wannan laqabin fi kulli man ghala fi hadha al-mazhab, a cikin dukkan wanda ya zurfafa a wannan mazhaba. Ka duba at-ta'rifat na Jurjani, juz'i na farko, shafi na 369, ya ambaci wannan. Ko ka duba al-Milal wan Nihal na Shahrastani, juz'in farko, shafi na 354 da kuma shafi na 355, ya kawo wannan. Ya ce to su ma haka asalin su yake, haka usul ɗinsu suke. Za ka ga suna tabbatar da cewa usul ɗinsu su ne yankakku ne, abin nan qat'iyya ce daruriya. Kowa in ya zo ya kawo nashi asalin sai ya ce asali ne yankakke, amma kuma tare da haka sai ga tsakaninsu kuma suna kafirta juna. Haka aka samu daga Khawarij, irin wannan ma an same shi daga Rawafid, an samu daga Mu'tazila, wa kasirun min al-Ash'ariyya, da kuma da yawa daga cikin yan mazhabar Asha'ira. Wa yaqulu fi akhir usul al-fiqh, kuma yake faɗa shi wancan malamin al-Baqillani, yana faɗa a can ƙarshen usulul fiqh ɗinsa, yana da littafi na usulul fiqh, sai ka cewa al-musibu fi usulud dini wahidun, wanda yake dacewa da daidai a asalai na addini mutum ɗaya ne. Mana idan mutum biyu suka yi saɓani a abin da ya shafi aƙida, mutum biyu sai suka yi saɓani, to wanda zai dace da daidai mutum ɗaya ne cikin biyun. Lalle ɗayan, ɗaya daga cikinsu ya yi kuskure, ɗaya ne ya dace da daidai. Wa ammal furu, amma a wajen furu'a, abubuwan da bai shafi aƙida ba, fa fiha kullu mujtahidin musib. To a wajen furu'a duk wanda ya ijtihadi ya dace. Kullu mujtahidin, duk wani da ya ijtihadi to musibun, iya inda iliminsa ya kai shi to shine dacewarsa, kuma ya zama dole ya yi aiki da wannan ijtihadin nashi. Haka ya rubuta, ya ce summa innahum sannafu fi usulul fiqh, Sannan kuma su ɗin nan dai sai suka yi wallafe-wallafe a usulul fiqh. Yace wa huwa, shi usulul fiqh, ilmun mushtarakun bainal fuqaha wal mutakallimin, wani ilimi ne da aka yi tarayya da juna a kansa tsakankanin fuqaha'u da kuma almutakallimin. Yadda a wajen fuqaha'u akwai abin nan ilimi na usulul fiqh, su ma almutakallimin a wajen su akwai me? Akwai ilimi na usulul fiqh. Daga ku kuna da naku usulul fiqh din, su ma suna da nasu. Daga kowanne ya yarda fiqhu yana da asalansa. Kun gane ko? Kowanne ya yarda fuqaha'u suna da usulul fiqh wanda muna karanta shi a makaranta, haka kuma mutakallimin su ma suna da nasu. Fa banawhu ala usulihim al-fasida, amma su nasu ahlul kalam sun gina shi ne akan asalansu, lalatattun asalan nan. Hatta inna awwala mas'alatin minhu, har ma sai da ya kasance mas'alan farko da ta zo a cikin usulul fiqh nasu, wa hiya al-kalamu fi hadd al-fiqh, wanda shine magana a wajen ta'arifin fiqh. Haddi ana yana nufin ta'arifi. Hatta ilimi na usulul fiqh na Ahlus sunna, in an zo za a fara, ai sai ai maka ta'arifin me usul, a ce al usul jam'u aslin ne, wa huwa kaza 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 kaza, sai a kawo maka dalili daga Alqur'ani, wa ya qa'imatun ala usuliha, wane ne, sai a kawo maka irin wannan adilla din. Sannan a ce kaga mudafun ne, usul al fiqh, al fiqh shi ma kuma sai a zo a yi ta'arifin sa. Kun gane? To su ma suna yin wannan. To da suka kawo a mas'alan farko da suka kawo, wanda dama duk wanda zai rubuta littafin usulul fiqh, mas'alan farko da zai kawo shine ta'arifin menene usulul fiqh, ayi ta'arifin usul, ayi ta'arifin fiqh. To da suka zo kan wannan mas'ala ta farko, wa hiya al-kalamu fi hadd al-fiqh, wanda ita ce magana akan ta'arifin menene fiqh. Lamma hadduhu, a yayin da suka yi masa ta'arifi, bi annahu al-ilmu bi ahkami af'al al-mutakallafin ash-shar'iyya, cewa fiqhu shine al-ilmu bi ahkami af'al, al-ilmu bi ahkami af'al al-mukallafina, ba mutakallifi, al-mukallafina, al-ilmu bi ahkami af'al al-mukallafina ash-shar'iyya shine ilimi game da hukunce-hukuncen ayyukan mukallafai da suka shafi shari'a, shine fiqhu, shine tarifin da suka yi masa. Ilimi a fiqhu shine ilimi game da hukunce-hukuncen ayyukan mukallafai da ya shafi shari'a. A wannan tarifi ne mai kyau, an gane ko? Da suka kawo sai ce aura da ha'ula'i. To a daidai wannan gurin su wa'annan sai suka bijiro da, sai ya tsaya zai faɗi su wane ne ha'ula'i din, sai ce kalqadi Abubakar, kamar alƙali Abubakar ɗin nan, warrazi da shi Razi ɗin dai, wal Amadi da kuma shi al'amadi. Ya sa lamba ya ce Amadi din shine Saifuddin Ali bin ko Ali bin Ali bin Abi Ali, Ali bin Abi Ali bin Muhammad bin Salim al-Thalabi al-Amidi al-Ash'ari, ya rasu a shekara ta 631. Wa man wafaqahum min fuqaha at-tawa'if, da wanda suka goyi bayan su daga cikin fuqaha'u na sauran tawa'if din, ka Abul Khattab, kamar irin su Abul Khattab, ya ce huwa Sheikh Imam al-Hanabila Abul Khattab Mahfuz sunansa kenan, bin Ahmad bin Hasan bin Hasan al-Iraqi, al menene, al-Kaluzati ne ko al-Kuluzati ko Kaluzati, oho. Summa al-Baghdadi, sannan mutumin Baghdad, sakinu Babil Azj, wanda yake mazaunin Babul Azj bi Baghdad, a can Baghdad. Wasu gurere ne, ban san ko na faɗa daidai ko ba daidai ba. Ya rasu a shekara ta 510. To shi wannan al-Khattab ɗin, Abul Khattab wa ghairihi, da wasunsa, me suka yi? Aurada as-su'al, sun bijiro da tambaya. Ku ɗauko wannan aurada ɗin kenan, aurada ha'ula'i shine fa'ili, sai ya faɗi su wane ne. As-su'al shine maf'ul bihi ana yasa ibarat ta Ibn Taymiyyah take da wahala wani lokaci. Kaga nan ne maf'ul bihi. Sun bijiro da as-su'ala, tambaya, al-mashhur, tambayar nan shahararriya, huna, a nan a daidai nan gurin, wa huwa anna al-fiqha min babi dhunun, wadda ibarar ita ce an samu bako halan ko yawa, in kaga irin wannan bako ya shigo. Wa huwa anna al-fiqha min babi dhunun, Cewa shi fiqhu yana daga cikin babubukan zace-zace ne, li'annahu mabniyun ala al-hukmi bi khabari al-wahidi, na ya rubuta khairul wahid, ku gyara, saboda shi mabniyun ne ala al-hukmi, cewa wai shi ilmin usulul ilmin fiqhu an gina shi ne akan hukuncin labarin mutum ɗaya, khabarul ahad, ko wal qiyas, ko kuma qiyasi, wal umum, ko kuma umumi, wal zawahir, ko kuma zawahir, wa hiya ma tufidu dhann, wa abinna wa hiya inna ma tufidu dhann, wanda wa'in abubuwa duka suna fa'idan zato ne. Fa kaifa ja'altumuhu min al-ilmi, to ta yaya kuka sanya wato fiqhu a cikin ilimi? Haisu qultum, a yayin da kuka ce al-ilm a wajen ta'arifi, ai sun faɗi haka ko, bi annahu al-ilmu bi ahkami af'alil mukallafin ash-shar'iyya, haka ne? To ta yaya kuka sashi cikin ilimi? To malam zai zo ya warware wannan matsala, wata cakwakiya ce za a shiga anan, malam zai zo ya warware ta insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa salli barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai haƙuri, zaman wani guri in an zo za ku ji daɗi, wani gurin kuma ya zo ku kulle, wani gurin ya zo haka ne, haka ne daman karatu insha Allah.